Wannan amarya mamarta ta gama mata komai. Wallahi tun daga ƙasar Saudiya mamarta ta turo min kuɗi, kwana 4 ne da na wuce yanzu ko 3, in haɗa wa 'yarta kaya na amarya za ta yi aure, yanda za ta kecere ni. Ni kuma sai na zo na gwangwaje wannan amarya. Da farko na sa mata taɓani ka haukace, saboda a daren nan na farko idan ango ya dafa kafaɗa, ya ji ta haccan ƙarƙashin galbi, ya ji ta ta zama 'yar bisa rai, jikinsa ya yi sanyi, an jefa kaza da gishiri, ta ce jikinsa ya sanyaya, ta san wuƙa za ta sha. Wannan magani yana da kyau, ko ƙamshinsa ya ji to an tashi. Tsakani da Allah wannan zai kece wa amarya raini. Sannan ne na sa mata daraja. Kuma daraja ita ma ƙamshinta kawai ake so namiji ya ji, yanda kuka san ƙamshi ko wari yana nisa a hanci. To haka wannan zai yi, za ta yi nisa a zuciyarsa, za ta zauna zama daram. Mai naƙuda ta samu katifar laushi. Sannan ne na zo na sa mata wannan, ita ma daraja ce, ja da baƙa ne. Aikin wannan shine aikin wannan. Sannan ne na zo na sa mata jigida. Jigidar da ango ya ji ƙarar jigidar nan to ya jiyo ƙarar sadaki da lefe, ya jiyo ƙarar kuɗin cefane, ya jiyo ƙarar sauran 'yan kyautuka. Sannan na sa mata gamji saboda ko akwai masu bita da ƙulli, sirrin hayaƙi da zobe. Ga zoben sananniya. Hayaƙi da zobe na sa mata wannan za ta ringa yi, yana karya sihiri, zai sa kwarjini koyaushe ango ya rinƙa jinta a ransa. Sannan ne na zo na sa mata kuma wannan sabulun. Shi ma na wanka ne sabulun nan, wanka ake yi da shi. Shi ma kwarjini da mallaka da shiga zuciya na laƙani ne don tofi aka masa. Sannan na zo na sa mata na sanyi infection. Don yanzu wasu matan ana aure suna da sanyi. To wannan na sanyi ne zai wanke mararta sosai. Suƙuƙuɓul suɓulɓul zai ɗauraye ta tsaf mararta ta anshi wuta yanda ake so. Sannan ne na sa mata hatsabibi, na sa mata tauraruwa. Su ma matsi ne, ɗan matsi ne na mallaka na ƙwarai. Hatsabibai masu daɗin sha'ani. Sannan na zo na sa mata haɗin daren farko. Kin ga daren farko a samu a yi tankaɗen 'yar banza da kyau da kyau. Ga haɗin daren farko na ranar ina so a yi ba wuri ba daɗi. A yi dakan tsakuwa da ango. Eh, ango ya sa hijabi ya fita saboda tsabar daɗi. Na sa mata mafitar mata. Mafitar mata a yau. Kin ga kenan tun yanzu na nema wa amarya mafita an wuce gurin. Sannan na zo na sa mata wannan farashin zuciya. Farashin zuciya shi ma mai kyau ne. Ɓangaren irin mallaka, karya sihiri da sauransu dai zai taimake. Sannan na zo na sa mata wannan zumar mai suna Daɗi 70. Zumar Daɗi 70 ita ma sha yanzu magani yanzu. Sannan na sa mata wannan gumbar bi ta zaizai. Sannan na sa mata ci guda suma uku. Shi kaɗai gayya ne don ko shi kaɗai amarya ta yi amfani da shi sai ta gana wa ango azabar daɗi balantana ta yi amfani da su. Na sa mata kwalacca. Na sa mata wannan kwalacca ita ma an haɗa ta ne ta sirri wacce za ta shafa, za ta ringa laushi da lauɗi, mai gida koyaushe zai ji noma. Na sa mata kuma kin shiga raina, sabon yauƙi update. Sannan na zo na sa mata wannan Hausa Bajin zai game ta ya haɗe ta ciki da waje. Ba a sani ba amarya ko da ta wasu 'yan zunubai ta ɗan ranci hannu, to za duk wanwan da ta yi za ta dawo kan hannunta. Sannan na zo na sa mata wannan tsimin na gwaiba. Na sa mata tsimin kwakwa. Na sa mata tsimin mangwaro. Waɗannan tuƙa-tuƙa ne aka haɗa, aka haɗa da sauran sirrika da laƙanona da abun nan aka haɗa wannan. Sannan na zo na sa mata bujen kishakaf da sashi a loko. Bujen kishakaf sashi a loko. 'Yar uwa kin ga tun yanzu bujen amarya ya shakaf ko ai normal ne, za ta saka ango a loko. Na sa mata kuma sakatariyar oga. Ta zama sakatariyar ango tun da wuri. Na zo kuma na saka mata. Sannan ne kuma na sa mata wannan sirri mai suna jirgin fari sahun gaba. Jirgin fari sahun gaba. To kin ga lafiya lau tun yanzu kenan, lafiya lau ciniki ya faɗa. To wallahi wannan amarya ki kira mamarki tun daga Saudiya ki mata godiya, ki kira ta. Eh, ki kira ta wallahi ki mata godiya, ta kece miki reni wallahi ta ce shiga hankalinki kwance.